So da dama, ba zan ce duka ba, a cikin 'yan siyasa mu malam, akwai waɗanda ayyukansu baya nuna maka cewa fa wai za a yi wani hisabi. Banda haka, idan da suna tunanin za a hisabi, wannan bala'in da aka addabi al'umma da shi da ya zama tarihi. To ya kamata masu jin wannan a ruhinsu, masu jin cewa suna da wani abu da za su iya kawowa, su ake nema a koda yaushe su fito. To in har mun yadda mun ɗauki wannan tsari a larura muke yi, to dole ne kuwa mu yaddar wa kanmu cewa larura ce za ta ba wa ɗaiɗaikun nagartattu waɗanda ake sa musu a kawo gyara domin su shiga a dama da su. Yayin da muke ta cewa malamai su shiga harkar siyasa, ba muna nufin kowane malami wanda ba shi da ahaliya da kafa'a ba. Muna maganar wanda ya cancanta, wanda yake da iya jagoranci, yake da wasu abubuwa, capacity ɗin da za su taimaka shi iya riƙe wannan al'amari ɗin. Idan ku har muka ga wanda yake malami ne mai tsoron Allah, zahiruhu salah, a zahirinsa akwai nagarta, ba mu da wani dalili da kuma wani hanzarin da za mu ce ba za mu cicciɓa shi ba, za mu taimake shi ba. Ko babu komai, muna tsammanin da izinin Allah, idan wani abu yake gani ana yi, ya san musulunci ya karantar da shi wannan abu ba daidai ba ne. Idan abu ne na ci gaba, ya san alfanansa. Mafi karanci idan ya ga wasu abubuwan da muke ganin su zalunci ya kai zalunci, ko da shi zai zalunce mu, amma dai ya san akwai wata ranar ƙin dillancin da Allah zai damƙe shi. Ya san dai zai mutu, kuma ya san za a yi masa hisabi. Akwai wani abu da za ka ji wasu ɗaiɗaiku ko a cikin 'yan uwa malamai ko a cikin wasu makamancin haka cewa ai duk wanda ka ga ya shiga harkar nan ta siyasa, to dama shi ya jawo wa kansa zagi da cin mutunci, da ya kwaɓe wa kansa rigar mutunci, ya sa wa kansa rigar rashin mutunci. To sai mu wa kanmu tambaya, shin yanzu da ba mu shiga siyasan ba, rigar mutunci ce a jikinmu ta yadda za mu ga ana kashe 'yan uwanmu, ana zalunta, ana shan jini, ana duk abin da bai ba? Ina mutunci cikin al'ummar da za su zamo ana kashe 'yan uwanmu? Ina mutunci cikin yadda za mu ga tsadar rayuwa bayan ga arziki Allah ya mana? Ina mutunci dan idan na magana cewa za a zage ni? Zagi ai baya ƙari. Idan har wannan shine mutuncin da wasu ke tunani, to wannan kam yanzu aka fara. Ai mutunci yana samuwa ne yayin da ka kafu ka tsayu wajen ƙwatowa al'ummar ka haƙƙi, a zage ka, a yarfe, a duk abin da za a yi. Wannan shine mutunci. Amma mutunci in ja baki in yi shiru wai dan kada in ce kada a yi, za a zage ni, za a yi mini yarfe, to ina maganar malamai magada annabawa? Ai ba gadon ba wai na ilimi kaɗai ka sani kuma kai gumba, kai ilimi kai aiki da shi. Daga cikin aiki da ilimi, yayin da aka ga al'umma sun rasa ina za su shiga, dole ne jagorancin ya dawo gurin masana waɗanda suke zahiruhum as-salah, zahirinsu shine nagarta, domin a ga a gudu tare a tsira tare. So wannan philosophy ɗin malam tunani ne da daɗe kuma an daɗe da wuce shi. Yayin da muka ce malamai su shiga, muna nufin capacitated malamin da ya cancanta. Sunana Muhammad Sani Khamis, wanda aka fi sani da Abu Haitham.
To jiya an ga ka gabatar da huɗuba wacce ta ja hankalin duniya ma da musulmai a kan wani irin cin zarafi da aka yi wa Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, sabida kuma ya ayyana kansa a matsayin ɗan siyasa. Shin wanda irin ƙarin haske za a yi wa mutane kan batun huɗubarka ta jiya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa, salatu wassalamu ala abdihi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Duba da abin takaici, abin ni'yasu, abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanayin yadda al'ummar mu ta ɗau wannan ainihin wato ɓarayi da wannan tunani, wanda ban taɓa tunanin a ce al'ummar mu ta kai irin wannan matakin da ta kai irin wannan ba. Wato babban abin da ya ja hankali na malam da yin wannan maganganu, ban daɗe da hawa mimbari ba na samu wannan saƙo a ƙurarren lokaci. Bayan na bi diddigin tabbacin abin da kuma manufar yin abin da makamancin haka, to na ga kuma babu da wani sauran hanzari sama da mu sauke abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana na a sauke shi. Shi yasa aka ji wannan bayanai a yadda suka zo.
Shin akwai laifi ne idan malami ya ayyana kansa a matsayin ɗan siyasa ne a musulunci?
Wato malam, ba za ka gane inda muka dosa ba na tashin hankali da kuma rashin ci gaban wannan al'umma sai ire-iren waɗannan abubuwa sun faru. Wato Akwai wani karin magana na Malam Bahaushe wanda in ba mu yaƙi wannan ababen ba, karin magana ne ake furta a magana, amma kuma tsagwaron maguzanci ne, ba shi da alaƙa da addini, bari ma addini ya yaƙe shi. Karin maganan guda biyu, misali wanda yake cewa idan jifa ya wuce kanka ko ya wuce gidanku, to ya faɗa kan uban kowa ma. Sannan na biyu, idan gemun ɗan uwanka yana ci da wuta, to kai ka shafa wa naka ruwa. Wanda kaga totally wannan ya saba da kowa addinin Musulunci. Idan jifa ya wuce ka, kana dubawa ka ga ina ne ya faɗa. Idan bai faɗo kaina a yau ba, ya faɗa gidan maƙotana, to fa dole zai dawo ya faɗa kaina. Idan gemun ɗan uwanka ya kama da ci da wuta, Malam Amir, idan na ga gemun ka yana ci da wuta, haɗuwa ake da ni da kai da wasu mu zo mu kashe wannan gemun. Ba wai na ce ni na nema wa kaina salama, kai tun da kai ka jajibota ya ƙare kanka ba. Wannan ba haka karantarwa musulunci take ba, ba haka karantarwa addini take ba. Me nake so na ce da wannan shimfiɗar? Abin da nake so na ce shine wannan tunanin, wannan al'amarin ya ɗarsu a zukatan da yawa cikin al'ummar mutanen Hausa, musamman na wannan yankin. So da dama idan abu ba ni ya shafa ba, to babu ruwana. Idan ɗauke-ɗauke ne, idan tashin hankali ne, idan tsadar rayuwa ne, matuƙar ni ina cikin aminci, ina cikin ƙoshi, ina samun yadda nake so, to kowa ma ya ji babu daɗi. Wannan shi ya bamu damar da idan ina samun abu na in kai abu bakin salati a siyasa, ina tare da shugaban gidana, ina samun abu a gurinsa, ba ruwana da cewa shi azzalimi ne, ba ruwana da cewa shi mugu ne, ba ruwana da cewa su suke shan jininmu. Matuƙar ina tsotsa ina samu, to babu ruwana, zan yi duk yadda zan na wanke wannan shugaban gidan nawa. Kaga wannan kenan, tunda ni jifan ya wuce kaina, ba wani ba ni nake jin yunwa ba, to a ci gaba haka. To wannan shine ta sa muke ta ƙoƙarin kira a koda yaushe, lalle wannan system, wannan tsari na siyasa da muka tsinci kanmu a ciki, malam, ba tsari ba ne da za mu ce 100% addinin musulunci, bari ma tsari ne na dimokuraɗiyyan da ta saba musulunci a gurare da dama. To in har mun yadda mun ɗauki wannan ra'ayi a wannan tsari a larura muke yi, to dole ne ko mu yaddar wa kanmu cewa larura ce za ta ba wa ɗaiɗaikun nagartattu waɗanda ake sa musu a kawo gyara domin su shiga a dama da su. Yayin da muke ta cewa malamai su shiga harkar siyasa, ba muna nufin kowane malami wanda ba shi da ahaliya da kafa'a ba. Muna maganar wanda ya cancanta, wanda yake da iya jagoranci, yake da wasu abubuwa, capacity ɗin da za su taimaka shi iya riƙe wannan al'amari ɗin. Idan ku har muka ga wanda yake malami ne mai tsoron Allah, zahiruhu salah, a zahirinsa akwai nagarta, ba mu da wani dalili da kuma wani hanzarin da za mu ce ba za mu cicciɓa shi ba, za mu taimake shi ba. Ko babu komai, muna tsammanin da izinin Allah, idan wani abu yake gani ana yi, ya san musulunci ya karantar da shi wannan abu ba daidai ba ne. Idan abu ne na ci gaba, ya san alfanansa. Mafi karanci idan ya ga wasu abubuwan da muke ganin su zalunci ya kai zalunci, ko da shi zai zalunce mu, amma dai ya san akwai wata ranar ƙin dillancin da Allah zai damƙe shi. Ya san dai zai mutu, kuma ya san za a yi masa hisabi. So da dama, ba zan ce duka ba, a cikin 'yan siyasa mu, malam, akwai waɗanda ayyukansu baya nuna maka cewa fa wai za a yi wani hisabi. Banda haka, idan da suna tunanin za a hisabi, wannan bala'in da aka addabi al'umma da shi da ya zama tarihi. To ya kamata masu jin wannan a ruhinsu, masu jin cewa suna da wani abu da za su iya kawowa, su ake nema a koda yaushe su fito. Idan muka ce a'a, mu ja layi, mu zo mu ga menene, tun da a harkar ta lalace, babu wani nagartacce da zai iya shiga cikinta, to fa kamar muna cewa ne yadda muke ganin talauci da fatara da tsadar rayuwa da kisa da insecurity a wannan yanki namu, kawai muna cewa mun sallama ne, mu jira lokacin da zai zo kaina zai zo lokacinka. Kaga babu mai hankalin da zai yarda da wannan. Shi mumini a koda yaushe yana sa'ayi ne, yana tashi ne ya ga ina ne necessary solution ɗin da zai iya nemar wa kansa, ma'ana hanyoyin da suka dace domin a kawo wa al'umma gyara. Amma da ɗaya ba a san mu da ya asu ba, ba a san mu da cewa ai mun gaza mun kasa ba. Akwai wani abu da zaka ji wasu ɗaiɗaiku ko a cikin 'yan uwa malamai ko a cikin wasu makamancin haka cewa Ai duk wanda ka ga ya shiga harkar nan ta siyasa, to dama shi ya jawo wa kansa zagi da cin mutunci, da ya kwaɓe wa kansa rigar mutunci, ya sa wa kansa rigar rashin mutunci. To sai mu wa kanmu tambaya, shin yanzu da ba mu shiga siyasan ba, rigar mutunci ce a jikinmu ta yadda za mu ga ana kashe 'yan uwanmu, ana zalunta, ana shan jini, ana duk abin da bai ba? Ina mutunci cikin al'ummar da za su zamo ana kashe 'yan uwanmu? Ina mutunci cikin yadda za mu ga tsadar rayuwa bayan ga arziki Allah ya mana? Ina mutunci dan idan na magana cewa za a zage ni? Zagi ai baya kari. Idan har wannan shine mutuncin da wasu ke tunani, to wannan kam yanzu aka fara. Ai mutunci yana samuwa ne yayin da ka kafu ka tsayu wajen ƙwato wa al'ummar ka haƙƙi, a zage ka, a yarfe, a duk abin da za a yi. Wannan shine mutunci. Amma mutunci in ja baki in yi shiru wai dan kada in ce kada a yi, za a zage ni, za a yi mini yarfe, to ina maganar malamai magada annabawa? Ai ba gadon ba wai na ilimi kaɗai ka sani kuma kai gumba, kai ilimi kai aiki da shi. Daga cikin aiki da ilimi, yayin da aka ga al'umma sun rasa ina za su shiga, dole ne jagorancin ya dawo gurin masana waɗanda suke zahiruhum as-salah, zahirinsu shine nagarta, domin a ga a guri tare a tsira tare. So wannan philosophy ɗin, malam, tunani ne da daɗe kuma an daɗe da wuce shi. Yayin da muka ce malamai su shiga, muna nufin capacitated malamin da ya cancanta. Musamman tambayar da kamun ɗan uwa Professor Isa Ibrahim Ali Pantami, wannan bawan Allah muna kyautata masa zato a cikin addininsa. Sannan ba ɓangaren kamar yadda na faɗa jiya a mimbari anakallahu kaɗai ba ne, a'a, Allah ya ba shi ilimin addinin kuma ya ba shi ilimin duniya. Bari ma an jarabta shi a duniyancin, kuma kun ce ya ci, kuma kun ce ya iya, an jinjina, an nauyaya nauyin, an yaukaka shi, an ce ya iya. Kuma yanzu sai ya zo yake ce a ba shi damar da zai ƙara ci gaba da hoɓɓasa zuwa inda ya tsaya. To wani dalili nake da shi, misali ni a da a Gombe nake, da zan ce ba zan iya ainihin wato zaɓarsa ko kuma in tallata shi ko kuma in ce zan ƙarfafe shi ba? Idan har ba zan iya ƙarfafarsa ko in tallata shi ba, to Malam Amir, ba ni da dalilin da kuma zan zo in ce zan yaƙe shi. In ko zan yaƙe shi, watakila to zan kare wani ƙashin miyan wani shugaban gidana ne, watakila wanda ne muƙaddima a ɗazu, tunda ni yana bani ina ci ina kaza, ba na ganin talauci da musiba da ake ciki, jifan ya wuce kaina kenan, to ya faɗa kan uban kowa. Shi kuma musulmi ba haka yake ba. Musulmi nagartacce yana duba maslaha ce gamammiya, maslaha ta al'umma, ba maslaha shakhsiyya ɗinsa shi shi kaɗai ba. Ina fata mun fahimta. To wannan shine kusan khulasa, summary ɗin abin da zan iya cewa dangane da abin da muka tattauna a.